Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ke ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar mata shi ranar bakin ciki.
Ku kawo mun shi nan.
An ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba. Gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shifta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Wallahi idan kai fushi ko kaɗan baka kyau, sai kai kama da talaka fituk.
A da Allah ki bari. Idan na fushi sai in kama da talaka. A hala na daina ma yin fushin, ba na sake yin fushi har abada. Tab.
To kai haƙuri ka saki fuskar ka mana dan Allah.
A ba Amina. Ke ce fa muka making appointment ta ke za mu haɗu exactly 4 o'clock. Amma kawai kika tashi kika tafi kika bar ni ina tsaye ina ta jiran ki.
Ka gane? Wallahi ban san za mu ɓata lokaci haka a school ba. Amma ai har yanzu still we have chance to go. Sai dai ni ina tunanin ko mun je I can't talk anything.
Me haka yake nufi to?
To shikenan, yi haƙuri. Bari na shiga gida na je na shirya sai na zo mu tafi ko?
To shikenan, ina jira.
Ke mai biyayya ce, to amma kuma yanzu ɗan adam fa ba shi da tabbas.
Hajiya, yadda kika sani a da ina nan ban canja halina ba.
Ai na yi tunani ko da mai gidan ya mutu za ki fi ni iko a kanta.
Subhanallahi, Allah kar ya nuna min wani.
Ki fita daga harkata. Ba ni da kima da darajar da zaki gaishe ni, ni ɗin me, ni ɗin banza?
Ta isa ita ɗin banza? Na, ai bata isa ba gwaggo.
To ba ruwanki, sai dai kuma in so kike ki nuna min iko a kanta.
Ki haƙuri, Allah ya fuci zuciyanki.
Da na isa ko, da kin bi umarni na, ba sai raina ya ɓaci ba. Da na isa da na tura ki zo, ai da kin zo, ba sai na tako da kafata na zo inda kike ba. To bari in gaya miki, umarni dai na riga na yanke. Zaɓi kuma ya rage naki. Bi ko rashin bin umarnin ya kuma rage naki. Ban da rashin kunya ku na 'ya'yan zamani har kwayi jayayya da magabatan ku. Ko kina ganin za mu zaɓa muku abin da zai cutar da ku ne? Alhaji Sunusi waye bai san shi ba duk garin nan, da tarin dukiyarsa da kuma halayensa na kirki.
Wai ba baya ne shiru fa, ba wani labari har yanzu ba wani.
Gayu mutanen Allah.
Wata yarinya ce mai zafi bugun Abuja. Kai.
Irin wanda manyan mutane suke sa su a gaban mota, irin su ne.
So ana samun sa a sama ne? Kai, na ga kai ka dan fishi sauƙi sauƙi. Idan kuna so ku yi abin kirki, ku je ku nemi sana'a. Zaman inuwa ba zai fishe ku komai ba.
Kai, mu ba mu saba shiga rana ba, gayu su ba sa jura wahala malam.
Abinda nake ta gaya masa kenan tun ɗazu, muna wannan yana ta maganar.
Is painful. Allah, ina jin ciwon irin wannan abin da kuke. Wallahi ku tashi ku je ku nemi na kanku kawai, shine best ku samu. Irin wannan matan da kuke gani, na za ku same su ma baka da wata kwakwarar sana'a.
Ah, to ai shi so ba ruwan shi da wannan. Waye gaya ma so ba yana dependent da wannan? So shi ba ruwan shi da wannan.
Wai tsaya, wai na ce da wani kuɗin za ka aure ta idan ka ganta?
Ah, kai kake naka abun, kuɗi za su zo.
Kai, ni zan biya ta taku ma ku ɓata lokaci, bari in je in shirya kai in tafi aiki. Amma wallahi ku yi reasoning da abin da nake gaya muku.
Ba zama na zo yi ba. Na zo in shaida miki cewa Alhaji Sunusi zai kawo kuɗin aurensa a wannan satin.
Allah ya kai mu, gwaggo.
Dan na fuskanci ke kike ziga ta.
Ni kuma?
Ke kuma na da kanki. Mara kunya tabbatacciya fitsararriya. To ina nan a tsaye gam akan alkawarin da na yi, ba kuma zan fasa ba, domin mu mutanen da ba ma faɗa mu fasa.
Dan Annabi ki taimaka min, wallahi tallahi ko kaɗan bana ƙaunarsa.
Amina kenan. Ni ma ko ba zan iya da al'amuran wannan kakar taki ba. Abinda duk ya shafi gidanku ko naki ba ruwana a ciki. Shawarar da zan baki, ki yi haƙuri, ki yi biyayya gare ta. Ki bar wa Allah al'amuran ki gabaki ɗaya. Kin ji?
Jalal, idan har da gaske kake so na, to ka gaggauta aiko da kuɗin aurenka gidan nan.
My dear, har kina tantama ne akan irin son da nake miki? Ani a tunanin mun yi shakuwan da ko da ban faɗa miki ba, ya kamata a ce zuciyarki ta amince. Ta amince da cewa ina ƙaunar ki, ina son ki, kuma son da nake miki ba zai kwatantu ba.
Jalal, amma kamar baka fahimci abin da nake so na faɗa maka ba. Ina gaya maka akwai matuƙar damuwa idan har baka gaggauta yin hakan ba.
Amina, bana tunanin akwai wata damuwa da za ta zo har ta sa mu rabu da ke. Babu abin da zai raba ni da ke, babu abin da zai sa in rasa ki insha Allah.
Akwai abin da zai raba mu da kai, Jalal. Alhaji Sunusi zai aiko da kuɗin aurensa gidan nan a satin nan da zarar ya dawo daga Germany.
It can't be possible and it will never be possible. Wannan abin ba zai faru ba da kike faɗa. Amina, ni naki ne, ke tawa ce, babu wani mahaluki da ya isa ya raba ni da ke.
Jalal kenan. Hakan ba zai taɓa yin tasiri ba matuƙar ba kai gaggawa wajen aikata hakan ba.
A'a, Zayyad.
Zainab, ina gajiya.
An fito za a tafi gurin aiki ne?
Ya mama. Wannan kawai ce?
Aminiya ta ce, ba ƙawata bace ba wannan.
Ba dan Allah Zainab, ki zo mu tafi mana, tun ɗazu ina ta faman jiranki.
Bari in je, na makara ma ni ma.
Yi haƙuri Zayyad, dan Allah idan ka je ka ce mama ina gaishe ta, ina mata sannu.
To, na zo in shaida miki. An kawo kuɗin aure Alhaji Sunusi ya kai makawunta 250,000 ya bayar kuɗin aurenta a kawo. Ni kuma kawunta ya turo ni ya ce in zo in shaida miki. Kuma ki kirawo min ita, ita ma in shaida mata.
To gwaggo, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa za mu ganta.
To amin, inda gaske kike. Domin kina sun kui da kai, abin naki ba gaskiya. Ina take? Kirawo ta in faɗa a gabanta ta ji. Nan ka in tafi a canja min magana.
To gwaggo, bara in kirawo ta.
Maza ki kira ta. Ko kuma ki kwala mata kira daga nan, kar ku je ku yi kuskus. Da ya da uwa duk munafukai. Banga! Au, to ba kuma.
Ga ta.
Ni ba gaisuwa nake so ba. Alhaji Sunusi ya kawo kuɗin aurenki. 250,000 ya kai ma kawunki. Kawunki kuma ya gaya min ya ce in zo in shaida muku.
To ai shi ma Jalal ya ce zai aiko da kuɗin aurensa yau nan gidan.
Ke ki kiyaye ni, ki fita daga harkata. Ban raba ki da Jalal ɗin nan ba? Wallahi zan ci mutuncin ki ke da Jalal ɗin.
Kin san abin da kike faɗa kuwa? Kin san da wa kike? Kar in ƙara ji.
Tabɗe. Lalle.
Tabbas idan har ne alkawarin hakan, to ajalina ya kusanto ni. Idan kuma har na saɓa wa hakan, lahirata za ta yi muni.
To lahira ki ta muni, mu muna nan duniya. Mu muna nan duniya, kuma in kin mutu babanki ma ya tafi. Na haƙura, ballanta na ke jika. Me ta shafe ni da ke? Ki mutu mana. Yanzu ba da nake magana ki faɗi ki mutu. Ba abin da idame ni tunda na haƙura da mahaifinki, ke ma haƙura zan yi da ke. Zancen banza, zancen wofi. Kun je kun haɗo baki kenan.
Shikenan gwaggo.
A gaskiya Zayyad, wannan al'amarin naka mai matuƙar wahalar yiwuwa ne, ko ma in ce maka gaskiya ba zai yiwu ba.
Zainab, me wahalarsa?
A yanzu haka Amina, mutum biyu ne suka kawo kuɗin aurenta gidansu, kuma kowanne a cikinsu ya cika ya bunƙasa. Kuma ita a tsarin rayuwarta ma babu auren mai ƙaramin ƙarfi.
Kin san me Zainab? Allah da nake ji zuciyata ta buɗe yanzu, ta karɓi bakuncin soyayya wannan baiwa Allah. Kin san yadda nake ji a zuciyata kamar yadda na gaya miki. I'm ready in facing duk wani ƙalubale da zan ɗauka abin wannan baiwa Allah. A shirye nake ba.
Haba Zayyad, wannan ai ba maganar ƙalubale ba ne. A yanzu haka fa na gaya maka kuɗin auren mutum biyu ne fa a gidansu, kuma kowanne ya cika ya bunƙasa yana da abin hannun shi.
Hajiya Zainab kenan. Ina so ki gane a cikin lamarin so tarin kuɗi bai fiye tasiri ba.
A yanzu kuwa gaskiya ban da yanzu.
Ina so ki gane Zainab, har yanzu kalmar so bata canja ba, kuma shi ma san yana nan a inda yake bai canja ba, kuma zai canja ba.
To amma ka san akan yi soyayya ne har zuwa ga aure a lokacin da aka samu daidaito na masu aikata wannan son.
Zainab, kawai ni yanzu abin da nake so, ina so ki taimaka min na gwada nawa ƙwarin. Gaskiya zan yi matuƙar farin ciki sosai a tarihin rayuwata a ce na taɓa soyayya da Amina ko da bata zamanto cika burina ba. Zainab, ni fa bana kallon komai a sanda nake wannan baiwa Allah Amina. Face ƙaddara.
Amma wani ƙaddarar Zayyad ba kai maka adalci ba, don ni kam abin nan ina ganin da ƙyar idan zai yiwu.
Ko kusa, ni bana jin wata wahala a jikina.
A yadda na tsinci kaina a wannan abin da ake kira kaddara. Zainab, kin san me? A daƙiƙa ɗaya kawai na faɗa son wannan yarinya. Don wani kunci wanda zai je ya dawo a lokaci ba zai tayar min da hankali ba, ba zan samu problem da hakan ba. I'm ready to face ko ma menene har zuciya ta, deep down my heart.
Shikenan Zayyad, tun da kai kace ka ji ka gani. Ni dai na baka shawara kuma na gaya maka iya abin da na sani kenan.
Well, to kar ki ji komai, kawai ni dai ki taimaka ki naki gudunmuwar. Ni dai kawai in shiga tarihin rayuwar Amina a ce na taɓa soyayya da ita.
To shikenan, dama an ce mai rabon shan wahala. Yawwa, sannu. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu murnar zagayowar ranar haihuwar ƙawata kuma aminiyata, 'yar uwata. Wanda duk hakan ya faru ne saboda sanadiyar ɗaukar nauyin sahibinta, mijinta kuma in ce dai habibin zuciyarta, wato Abdul Jalal Abdulkarim. To yanzu don haka da Allah ina so mu ba da haɗin kai, sannan zan miƙa ragamar abin ga shi sahibin nata domin ya yanka kek ya bata ya sa mata a baki. Bismillah. One, two, three.
Ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kayan arnancin kuma ana? Wannan kayan to meye wannan? Giya ce wannan ko menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bai ta ka to?
Haba goggo, me?
Me kike so ki zama ne? Alhaji, kirawo hukuma da a tattara su aje a daɗe.
Amina, Amina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ga gayyar tsiya, gayyar iskanci?
Hello, DPO.
Kun ga 'yan iska da suka cika mana gida?
Ai, aka zo nan Barna, eh, number 5. Ka zo da Allah yanzu ka kai abin nan. Wasu 'yan fashi ne. Eh, number 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Koko.
Na'am.
Subhanallah.
Zayyat.
Yanzu Zainab, ya jikin nata?
Zayyat. Ni na san dole watan wata rana Amina za ta shiga mawuyacin hali sakamakon irin takurawar da kakarta take mata ita da mahaifiyarta.
Yanzu Zainab, ya jikin nata?
To, gaskiya jikinta babu sauƙi. Amma dai jiya da na baro gidansu, wannan alhajin da zai aure ta, na ji ya ce dole sai an kai ta asibiti.
Zainab, Amina tana shan wahala. In Allah yadda Amina ba za ta mutu ba sai ta cika burinta. Insha Allahu Amina ba za ta koma ga Allah ba sai ta ga masoyinta na gaskiya da gaskiya.
Allah ya yarda. Tana shan wahala Amina gaskiya dai. Sai dai mu taya ta da.
Likita bokan Turai. Kwana biyu. To madalla. Likita, da Allah da Annabi abin da nake so da kai. A samu a tsaya a bincike yarinyar nan domin mu gano me matsalar da take damunta. Wannan yarinyar very soon za a ɗaura mana aure da ita. Kuma kaga damuwar ta damuwa ta ce. Da Allah da Annabi.
Ba damuwa insha Allah Alhaji. Za mu iya yin mu Allah ya so yarda.
Ai wannan asibiti na kuna ƙoƙari. Shi yasa ma idan cuta ta zo ba na yawan fita Turai, nan nake kawo muku saboda ƙwarewa ku. In ku ga na fita to cutar ta yi tsanani. Eh.
Za mu iya yin mu kamar yadda na gaya maka, ba damuwa Allah ya so yarda.
To Allah ya taimaka. Amma da Allah.
Ai ka san mu ba da kan ba Alhaji.
Eh, gaskiya ne.
Ba matsala insha Allah.
Amma da Allah doctor, once again. Da Allah a lura da yarinyar nan.
Ba damuwa insha Allah.
Da Allah.
Ba damuwa insha Allah.
Eh.
Sannu Amina, ga ɗan lemon ki ɗan sha ko yaya ne. Yi haƙuri. Sannu. Ɗan ƙara kaɗan. Yi haƙuri ki ƙara ɗan kaɗan dai. Sannu. Na isa. Sannu.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni? Ya gajiya? Ya jikin nata?
Alhamdulillah, da sauƙi dai gashi.
To alhamdulillah. Allah ya ba ta lafiya. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Yau na ga jikin naki da sauƙi, ko da kin ga Jalal ne a gefen ki.
To ai kin san ko ciwo ma yana jin kunyar girman ƙauna.
Tabbas, na ga haka. Domin kwa duk lokacin da Jalal ya zo asibitin nan sai in ga kamar tafe yake da sauƙi.
Kin san da yake akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakani, shi yasa duk lokacin da ta gani sai ta ɗan samu relief.
Ai na yi tunanin mutuwa zan yi ba tare da na mallaki muradin zuciyata ba.
Mutuwa? Ina, ba yanzu za ki mutu ba, sai kin yi ƙwaƙƙwaran nishi mai ƙarfi.
A kai? Kai! Tashi ka fita! Ashe ba ka da hankali? Tashi ka fita! Baka san matan aure ba ce ka zo ka zauna ga kugunka ga nata?
Mata aure ce fa, ka zo ka zauna ga kugun ka ga nata. Ke kuma da yake mahaukaciya ce ke, har da ɗebo 'yan iska kina kira su zuwa asibiti. A'a! Alhaji, ya kamata ka ɗau babban mataki akan wannan yaron ka raba su. A'a! Ke kuma ba, fita da ba mutane waje munafuka, duk ku ne kuke zuga ta, 'yan iska. Ban raba ki da irin wannan tarkacen ba ko? Shi ne ka janyo wannan ɗan iskan shi ma.
Ki yi haƙuri don Allah Amina. Ki daina kukan nan. Na gaya miki haƙuri shine ya dace da ke ba kuka ba. Dukkan lamarinki ki sawwala wa Ubangiji. Gashi nan tun kina yarinya kin tashi kin ɗaura wa kanki hawan jini. Jini.
Sannan Amina. Mama ga Zaidu ya ce in rako shi zai duba Amina.
Sannu, ina yini?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Allah ya sa kafara ne. Allah Ubangiji ya sauke. Sannu Amina. Ya jikin naki? Allah Ubangiji ya sauke.
Sannu Amina.
Wa alaikum salam. Haba sista. Ya har yanzu bai kama zarfin nan ba ne?
Ranka ya daɗe, su ne.
What? Anya wannan shi ne result ɗin Amina?
Ranka ya daɗe, shi ne.
Ok, jiki.
Malam, lafiya?
Duk da yake dai na san ka san ko ni wane ne, bai kamata ka kalle ni ka gaya min wannan maganar ba.
To na tabbata idan dai ba wani abu ba, ba wani abu kake nema a gurina ba, babu dalilin da zai sa ka turo min mota haka irin wannan da ka turo haka.
Abin da nake so da ka yi, ka fita daga hanyar matata. Idan kuma kana da wata buƙata ce ko ta kuɗi ko gida ko duka ma zan iya baka.
Na tabbata kana da labarin Alhaji Aliko Dangote, wanda duk duniya in dai fatar ka baki ne to ya fi ka kuɗi. Na tabbata duk kuɗinka baka kai shi ba.
Wannan gaskiya ne, amma ina so ka sani ni ina da kuɗin da zan iya siya zuciyarka.
Gentleman, na tabbata har yanzu baka san soyayya ba, domin da ka san soyayya za ka san cewa soyayya ba a yi mata farashi.
Duk tsada ko kuma duk arharta.
Doctor, ina fatan ana samun development akan maganar rashin lafiyar yarinyar nan. Doctor, akwai wani abu da yake faruwa ne?
Alhaji.
Doctor.
Ka ce yarinyar nan aurenta za ka yi ko?
Kwarai ma da gaske, ai in Allah ya ma nan ba da jima ba za a daura auren.
Alhaji, ba wata keɓantacciyar alaƙa irin ta aure da ta shiga tsakaninka da ita?
Doctor, da Allah ne yake faruwa ne? Ka fito ka gaya mun wai me yake faruwa ne? Sai kwana-kwana kake taimakon.
Alhaji, gaskiya akwai matsala.
Doctor, dan Allah feel free ka fito ka gaya min me matsalar.
A bisa dukkan gwaje-gwaje da muka yi, yarinyar nan tana ɗauke da HIV positive.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Doctor, HIV.
Listen to me, listen to me, Alhaji, please.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da wannan yarinyar. Saboda haka ina gaya ma cewar
Wannan ba wata matsala ba ce ba. Don akwai mutane da dama wanda suke da irin wannan cututtukan da sun ma fi ni lafiya. Kwanciyar hankali kawai muke buƙata da za a kula da ita yadda ya kamata.
Yanzu na gano dalilin da yasa ake son aure ta. Dama tana ɗauke da cutar HIV ake son aure ta ko? Wallahi ba zai ba. Likita, dakata da Allah, dakata. Na gaya ma duk abin da ka sani wanda ya shafe da ita, na janye hannuna daga ciki. Babu ni babu ita. To dama abin caka min ake so a kenan. An san cewa yarinyar nan tana da HIV ake so a danna min ita aura. Eh?
Sannu. Ya jikin nata?
Da sauƙi dai za a ce, likita.
Allah ya ƙara ko. Sannu ko?
Kace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina. Ina kika ajiye mutuncinki da mutuncinki? Amina, ina tarbiyyar da na yi miki? Amina, ina addininki? Amina, kika jefa mu saka mai wuya.
Mama, wallahi ban taɓa miƙa wa kowa kaina ba, mama. Ban san wace irin jarabta Allah yake mun ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya kika
Jalal. Jalal, ni ina son ka ne wholeheartedly, kuma ina ƙaunar ka ne unconditionally. Babu wani dalili na daɗi ko wahala da zai sa na barka. Zan ci gaba da ƙaunar ka har sai na ga ƙarshensa ko kuma ya ga ƙarshena. Don Allah Jalal, ka yi haƙuri, ka daure, ka bari na ci gaba da wanzuwa a cikin zuciyarka.
Wani irin magana kike ne haka? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Da Allah Amina, ina so ki gane cewa ba wai na ɗauki wannan soyayyar ta mu ce do or die affair ba. A'a. Ta za ki yi tunanin ci gaba da rayuwa da mutum mai irin wannan cutar da take jikinki? Deadly sick fa, kina iya mutuwa at any moment. Okay, so kike ki rungume ni mu mutu tare kenan?
Amma Jalal, baka da tabbas akan abin nan da aka faɗa. Bai kamata waɗannan maganganun su dinga fitowa daga bakinka ba.
Da Allah dakata mana. Me maganar wani rashin tabbas a ciki? Ya ki ga mu abin da na riga na ji da kunne na lokacin da likitan yake ga muku, ina laɓa ina ji. A kunne na ji magana.
Kaji, kaji. Amma Jalal, a tunanina, aminantakar da ke tsakanina da kai shi zai sa mu ci gaba da rayuwa a duk halin da muka tsinci kanmu.
Yarda da amincin da ke tsakanin na da ke shi yasa ni ma na gaya miki zuciyata. Ni ba zan iya ci gaba da rayuwa da ke ba. Kin gane ko? Addu'ar da zan miki ɗaya ne, idan mutuwar ta tashi zuwa miki, Allah ya sa ta zo miki da sauƙi.
Jalal! Jalal! Ashe duk masu ƙwanƙwasa ƙofar zuciyata lafiya ta ce a bar bibiyarsu. Ashe yanzu so ba zai iya tsamo ka daga cikin ƙunci ba? Ashe so kiwatan lafiyarka yake? Ashe duk masu ƙwanƙwasa murfin zuciyata lafiyata ce a bar bibiyarsu? Wanda na buɗe murfin zuciyata yau gashi ya guje ni a dalilin ciwon da yake tare da ni.
Haƙuri zaki, Amina, kin san komai na rayuwar duniya ƙararre ne, kuma komai na da lokaci. Don Allah dan Annabi ki fawwala Ubangiji, ki yi haƙuri sai ki ga alkhairin abu. Ki yi haƙuri ƙawata, kin ji? Kin san ba na son damuwanki. In kina kuka ni ma sai ki sani in yi kuka, don Allah ki bari.
Ya za a yi na amince wa Jalal? Na ba shi yarda, na ba shi amana, amma daga ƙarshe ya guje ni. Wannan wace irin rayuwa ce?
Haka za ki haƙuri Amina, kin san yanzu a duniya ba kowa ne dan ka amince da shi ba zai amince da kai kai ma. Idan ya zo abin ƙaddara ya same ka sai ya gudu ya baka. Ki yi haƙuri ki fawwala Ubangiji sai ki ga alkhairin abu.
Salamu alaikum.
A'a Zayyad, kai ne?
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Sannu. Amina, ba kuka zaki ba. Kike haɗa kai da gwiwa. Lokaci ne na jarraba da yake kanki.
Ciwo ba zai taɓa zama mutuwa ba. Akwai mutanen da sun daɗe a gadon asibiti shekara da shekaru, Allah bai ɗauke su ba. Akwai wanda yau zai rashin lafiya, gobe zai rasu. To ki sa a zuciyanki ciwo ba zai taɓa zama mutuwa ba. Na sani har zuciyata ciwo da zafi, kina cikin ƙuna, kina jin ɗaci da raɗaɗi. Amma lokaci ne wanda ki sa a zuciyanki cewa na ibada ne. A tsari wanda Ubangiji ya tsara miki a rayuwa, akan haka aka halicce ki. Dole ki yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Akwai akwai, akwai babu babu. Akwai kuɗi, akwai arziki, akwai walwala, akwai komai da komai na jin daɗin rayuwa, na more rayuwa. Akwai kuma talauci, babu lafiya, babu arziki, babu walwala. To ke kina cikin babun babu. To dan Ubangiji ya jarrabe ki, wace ke ko wane ne ni da zan tambaye shi? Mahaliccinmu gabaki ɗaya. Ya jarrabu manya-manyan bayan Allah kamar annabawa, wanda farcensu ko ƙafar ɓarin wajensu ba mu iya takawa ba. To ki fawwala wa Allah, ki sa a zuciyanki cewa Ubangiji ya jarrabe ki. Idan kin yi haƙuri, jarraba sai abin ya zame miki mai kyau daga ƙarshe. Ya ya kasance da manyan bayan Allah kamar su Annabi Ayuba. Ya faɗa rashin lafiya, ya ƙarshe ya kasance. Ya Annabi Yusuf, rijiya aka jefa shi. Annabi Isa, Annabi Ibrahim cikin wuta aka jefa shi. Duk wannan na ɗauko miki babi ne na ki yadda cewa rayuwa an halicci mu mutane, mutum da aljan, don mu bauta Ubangiji.
Na gode, Zayyad.
Zayyad, ka san dalilin da yasa na kira ka nan gurin?
Sai kin faɗa, just go straight to the point, ki gaya min me ke faruwa. Ni da ke ai mun riga mun zama ɗaya, it's like akwai magana a cikin ki.
Gaskiya, da ban so in gaya maka maganan nan ba, shi yasa ma ban kira ka gida ba. Amma yanzu nan gidan ƙawata na zo, saboda abin ya shafi rayuwanka game da maganarka da Amina ne.
Me ke faruwa, gaya min?
Na ƙoƙarin ɓoye maka amma ba zan iya ba. Ka san cewar Amina tana ɗauke da cutar HIV?
H ne?
Ƙwarai da gaske.
HIV?
Ƙwarai da gaske.
In na fuskance ki, ƙanjamau fa kenan fa.
Tabbas.
To ya aka yi aka tabbatar tana ɗauke da ƙanjamau?
Zayyad, ba ita ta gaya min ba. Na je asibiti lokacin da likita yake gaya mata, ni kuma ina window na tsaya na ji abin da yake faɗa mata. A yanzu ma Amina bata san na san maganan nan ba.
Kina nufin ma an tabbatar tana ɗauke da ƙanjamau ɗin?
Ƙwarai da gaske, likita ne fa ya faɗa, Zayyad. Hankali na a tashe ni ma yake.
Wannan shine lokaci, kamar yadda nake gaya miki, ya dace mu tsaya akan Amina. Don tsayuwar mu akan Amina shine zai yaye mata wannan raɗaɗin da take ji na ciwo. Saboda tsayuwar mu da ita shine rabin maganin cutar nan da take da shi. Da duk wani ma wanda yake ɗauke da irin wannan ciwon.
Zayyad, ka san abin da yake bani mamaki ma?
A'a, sai kin faɗa.
Duka waɗanda suke tare da Amina sun guje ta. Duka sun tafi sun bar ta. Gashi tana lokacin da ya kamata a ce suna tare da ita.
Amincin Allah da yardarsa su tabbata a gare ki.
Zayyad, kai ne? Ga wuri nan mana, zauna.
Amina, ba ni da buri a rayuwata illa kullum in ganki a cikin farin ciki da walwala. Domin akwai abin da na miki tanadi a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi. Ban sani ba ko abin zai miki?
Wane irin tanadi ne wannan, Zayyad?
Amina, burina a ce wata ran na ɗauke ki a wani babban jirgi na zagaya da ke sararin samaniya. Shi ne tanadin da na miki.
Zayyad,
Ka mallaki jirgin sama ne daman?
Yi mana, baki sani ba, ni fa makanikin jirgin sama ne.
To.
Ani ɗin nan da kika ganin fa, mu fa muke gyara duk wani jirgi da yake yawo a sararin samaniya. Ke har ma wanda a sararin samaniyar ƙasar nan, ke har ma wanda ba na ƙasar nan ba, na duniya fa gaba ɗaya ba. To, gashi har ta kai na mallaki nawa. Duk da ina tunanin ba zan iya riƙe shi ba.
To amma ya kai kake iya riƙe da shi?
Kin san me? So nake kawai lula da ke shu zuwa sararin samaniya. Kawai in kin ji daɗi ni na samu gamsuwa.
To yanzu Zayyad, in ban da abinka, ni da bani da lafiya, mutuwa yau ko gobe?
Amina, ki daina faɗin haka, ba za ki mutu ba. Insha Allahu sai kin cika burin rayuwarki da izinin Ubangiji.
Zayyad, bani da wani sauran buri a rayuwa yanzu. Buƙatuna sun gaza biya. Hangen da nake wa rayuwata ya zamo tarihi. Mafarkina ya mace. Na rasa soyayyar kowa, na rasa farin cikina da walwalata.
Ko kusa ba za ki rasa ba, Amina. Jin daɗi, annashuwa, farin ciki da walwala duka za su dawo miki. Kamar yadda yake a baya, babu wani abu da za ki rasa.
Allah Zayyad.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lallai location jina da sauƙi.
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya aiki dakta? Alhamdulillah. Ya ƙara afuwa. Dama yau muke tunanin za mu sallame ki. Nan da sati 2 za ki sake dawowa mu sake gwada ki. Ku ƙara tabbatarwa da abin da yake akwai.
Amin.
Na gode. A'a, Zayyad, kai ne a tsaye tun ɗazu a nan?
Ban daɗe da zuwa ba, yanzu yanzun nan na zo mana.
Ah, kin ji fa Zainab.
Faɗa yake kawai.
Zayyad, ai ka wuce inda kake tunani a gurina. Ni ba abin da zan ce maka sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Kin ga Amina, ni dai bari in wuce gida saboda kin san mama tana nan tana jira na.
To shikenan, ki gaida gida.
To gida ya ji. Zayyad, ko za ka zo mu tafi ne?
Wallahi ba zai yiwu ba. Ya daga zuwansa ko shi raba mi ba za ki janye min shi.
Yi haƙuri. A ci gaba da hira lafiya sai an jima ku.
Aje.
To Amina, sai na to. Ji Amina, ya gari?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Ya kike?
Ya komai?
Alhamdulillah.
Zayyad, jiya kuma kace za ka zo da jirgin ka kan lula da ni sama. Kuma sai na ji shiru baka zo ba.
Oh, na tuna. Kin san me ya faru? Na taho da jirgi, jirgi ya faci.
Fati.
Mhm. Bayan an gama gyara shi, zan yi ki kenan jirgi ya ƙi tashi.
To.
Sai da na kira mutane aka zo aka tura jirgi har gidan mai. Muna zuwa muka samu layi a gidan mai.
Taɓanjan. Wallahi Zayyad, abin dariyanka yayi yawa. Wato shi jirgin har layin mai ake masa?
Sosai ma.